Mata kala biyar da maza za su iya sex da su ba tare da sun iya auren ku ba. Idan kin faɗo a wannan list ɗin, to gaskiya ki fara canza tunanin ki, saboda wallahi bai zai aure ki ba. Kan ma ki tunanin zai aure ki, ba zai taba auren ki ba. Kawai amfanin ki wancan ne. They are more likely matan da easily maza suna sakin jiki, sun fi jin daɗin yin wannan arkatan da su. Bari ku ji in kun fito a list ɗin. Na farko su ne zaurawa. Sorry to say zaurawa, ba cin mutunci ba ne ko cin fuska. Zaurawa maza is more likely maza su yi sex da ku ba tare da sun aure ku ba. Saboda me? Na farko, maza sun fi ganin cewa sun fi ganin cin bazawara, saboda ita bazawara an riga da an san cewa tana da ta taɓa yin aure, za ta iya kare kanta daga samun ciki, za ta iya duk wani alaye, duk wani fita ba tare da an sa mata ido a gidansu ba ko 'yan unguwansu, tana cin gashin kanta yani kenan. So ta san yadda za ta yi ta yi abin cikin sirri da cikin taku, kuma ba tana da sha'awa, ta riga saboda ta riga ta experience din wannan daɗin abun, so ba za ta iya zama babu shi ba. So it's more likely namiji ya yi saboda ya san nan ne zai iya samun mafakar siyasan shi ba za tare da asirin shi ya tonu ba, ko kuma kina mishi wani childish ne, ya san kin riga da kin zama kin yi mature enough to handle wannan stuff din. Kuma ba lalle ba ne aure ki, ba zai taba auren ki ba, bai taba auren ki. Ban gaya miki gaskiya, maza ba za su taba auren ki ba, duk masu wannan zaurawa marasa kamun kai. Yawwa, na biyu su ne matan da za su iya ba da jikinsu saboda kuɗi. Idan ke ashawo ce, yani za ki iya ba da jikinki saboda kuɗi, saboda wani abu na duniya, kina so ki siya kaza, kina so a ce miki kaza, kina so a baki kuɗi, kina so ki yi kaza, kuma za ki iya, you will not hesitate, za ki iya ba da jikinki saboda wannan abun har namiji ya gane, to ba zai taɓa iya auren ki ba. Ba zai taɓa yi, saboda ya san cewa definitely in har za ki iya bashi jikinki saboda abun duniya, ko kuma saboda kina son shi za ki iya bashi, to mutane nawa kika ba? Saboda ai ba shi kaɗai kika soyayya da su, mutane nawa to kika ba kenan ba za ki iya kama kanki ba? Ko kuma ki bashi jikinki, ko kuma ya gano cewa kina za ki iya ba da jikinki saboda abun duniya, kin cika san abun duniya, har za ki iya yin komai saboda abun duniya, to mun namiji ba zai taba iya auren ki ba, ba zai taba iya auren ki ba. Kan ma ki deceiving kanki, duk wanda ya gaya miki zai aure ki, ƙarya ne, ba zai taba iya auren ki ba. Eh, mata masu iya yi, masu iya yi, kanki yana rawa, kanki yana rawa, iya yi gare ki, ga kinan bazar bazar, sauƙin kai, an san kawai sauƙin kai, daga kin ga namiji kina mishi dariya, kina mishi murmushi, sauƙin kai gare ki, to namiji zai iya zuwa miki ko da ko ta wani hanya, san cewa zaki sauƙin wannan ya yi influencing ɗinki, ya yi abin da zai ya tashi ya baki guri. So ya san zaki sauƙin ya miki wayo. Namiji kan ma ki tunanin zai aure ki, ba za zai taɓa aure. Ko ya ce miki zai aure ki, ƙarya yake miki, ba zai taɓa iya auren ki ba. Yawwa, sai kuma matan masu jijji da kansu, ko kuma mata wanda they are fame, sun zama cewa an san su manyan mutane, manyan mata ne haka, suna ji da kansu. To namiji idan ya sha wahala a kanki har ya irin su sun fi sauƙin kai. Duk na mace wanda take da wahalan ka samuwa, duk ranar da aka same ki an san cewa sai a hankali ne. Maza they can easily get you, they can easily get you, nothing you will tell me, they can easily get you. So wallahi ita ta sa ku ga yanzu ga sunan matan birjit, sai a hankali. Za ku ga wata tana da kyau da sauransu, wata kyanta zai iya ja mata, kina da kyau, kina ganin samari, wannan ya soki, wannan ya ce yana son ki, wannan ya ce kina ganin kamar farin jini ne. Lalaba farin jini ba ne ba, iskanci ne wannan, saboda wannan kyan zai iya ja miki masifa, kowane namiji ya zo ya ce zai yi, kuma zai iya ja miki ke ma ki ga cewa in kin kubuce ma wani ba ki kubuce wannan ba, wannan ya zo ya shiga ya tafi, wannan ya zo ya shiga ya tafi. Maza sai sa akwai maza suna tsoron auren mata masu kyau. Maza masu hankali tsoron auren mata masu kyau suke, saboda sun san cewa ba ma nasu ba tasu bace su kadai, sai mai rabon gaske, sai mai tsoron Allah gaske. In mace ta cika kyau kuma ta cika zama cewa mutane sun santa, she's very attractive, to za ta yi ta attractive mutane ne. Karki ga kamar farin jini ne, abin kirki ne. Maza tsoron auren ire-iren ku suke, masu kyau, wanda kowa shiga kin, kowa ya ganki zai ji sha'awan ki, zai ji kin burge shi da sauransu. To maza tsoron auren irin ku suke, ba su taɓa auruwa ba, saboda sun san yanzu yanzu a iya canza miki ra'ayi. Na ƙarshe su ne matan da za ku iya rabuwa da wani saurayi saboda ku koma ma wani saurayin, ko kuma matan auren da za ku iya rabuwa ku kashe auren ku saboda kuna so ku auri wani a waje. Akwai hankali a cikin wannan abun? Yanzu ke ki kashe auren ki saboda kina so ki auri wani a waje, ko kuma ke Ki bar saurayinki saboda kina ganin wannan ya fi miki, kuma ya san cewa kin bar wani ne saboda shi, ko kuma kin bar mijinki ne saboda shi. Dan Allah dan Annabi, in shi ba karan hauka ya cije shi ba, ta yaya har zai yarda da wannan ilakar taku har ya aure ki? Ai sai dai kawai ya cinye ki, amma ba wai dan ya aure ki ba, saboda ya san cewa yanda kika ma wa'ancan, in dai zaki iya dumping din wa'ansu saboda shi, to shi ma zaki iya dumping din shi saboda wa'ansu. Hello, are you guys understanding me kuwa? Mata, Allah ya sa mu dace.